Idan da alfarma.
Akwai bin buƙata.
Idan da rabo.
Kuturu zai zama gwamna.
Dan Fulani a sai da shanun gado ya wuri.
Bahaushe a sai da gonar gado a shi gida. Ba gaskiya ne ba?
Saboda me? Wani gaskiya?
Ke ma kin san gaskiya ne ai ko?
Shi ne ba za ka gan ba a matsayin mu na abokanka. Sai ka caka mana wannan magana.
Wannan zaki.
Eh?
Ba ka ji me ya faɗa ba? Ba ka ji me ta ce ba?
To dan baka san me ya faɗa ba, ba ka yi mana kara ba a matsayin mu na abokanka?
Kun san menene abokanina? Wato wallahi matan ku na Hausa suna bala'in burge ni. Saboda ga su kyawawa.
Ya ga kyau.
Ga su kyawawa tsala tsala. Shi yasa nake burin na samu na auri wata, na samu na gina mata gida na zamani mai hawa hawa, mu shiga ciki mu sha shagalin mu.
Kai dai.
A radun Allah.
Dan Fulani, ka kwantar da hankalinka. In je da alfarma, in burin ka zai cika.
Insha Allah, insha Allah abokina.
Man zaka ba goya kai ba zani. Tsaf za ka zamo kwara ka bari ya gaya ma gaskiya. Kai yanzu ka da wani yawar tasa?
To mu da muka zo neman shawara kuma na faɗa muku burina ne.
To me kai ya za ka gaya mana kai maganar gaskiya ƙarar kawai ka nemi kuɗi. Kawai ka nemi kuɗi na halal, ka dage kawai ka nemi kuɗi shine za ka gina wannan yamon. Amma wannan shawarar ka saboda ka ɗauka to za ka yi zuciyarka ne.
Shi yasa nake bala'in son ka abokina. Na gode.
Wannan ne zai baka shawara mai kamar gurin nan.
A radun Allah Shawara ta yi.
ka ɗauka.
Abokiya ne kake yanka
Ne me kake me ya za ka ce masa wani Wannan
Gaskiya ne.
Shawarar
ka nemi kuɗi mutumi na.
Eh, gaskiya ne.
Kuma na halak, ba wai ka riƙe sanda ba.
Eh to ba matsala. Amma kuma yanzu kuna ganin menene zan yi wanda zan samu wata kyakkyawa budurwa ta ce tana so na?
To ka san me za mu yi? Dole ba Hausa ayan Hausa kake so ba?
Kwarai kuwa. Ai suna da kyau.
Dole ka Sai ka zama cikakken Bahaushe, wannan sandar sai ka ajiye ta. Dole To na zon Hausa.
Sandar? Abu na gado kuma ka ce mu aje shi.
Ai to ba to za baran baran kai da Hausawa. Dole sai ka ajiye.
Yanzu dole sai na ajiye sanda.
Ajiye sanda ka daina ya.